Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 78. Sumaya, Modin ta kuma kiran sunanta tana mai tashi tsaye, domin ta fara tunanin ko idanuwanta ne ke yi mata gizo, saboda yadda take walwali har ya ɗara wa lokacin zuwanta. Wannan ya sa da mamaki ta matso kusa da ita tana mai karewa shigarta kallo. Baki buɗe ta ce, "Iye, wallahi ita ce, babu ko shakka, Inna Wuro Sumayan ce. Ke kin ga yarinya kamar wacce take kurɓar jinin mutane?" Idanu Sumayan ta ɗan lumshe tare da kawar da kanta gefe, saboda halin Modu babu wanda bata sani ba. Hakan ya sa ta buɗe baki a natse ta ce, "Ni ce fa Modu, ba wata ba." "A ai na shaida ko daga ganin yadda kike walwali, lalle kuɗi sun zauna. Ashe za ki iya zuwa? Ni na ɗauka ai kin yafe zuwa gidan tunda wanda kike ƙauna baya raye." Idanuwanta ta rintse saboda jin abin da Modin ta ce, ya sa ta jin babu daɗi a zuciyarta. Sai dai bata tanka ta ba, ta nemi waje ta zauna tana mai karewa cikin gidan nasu kallo. Ɗaya bayan ɗaya rayuwarta na baya ke dawo mata, abin kamar a mafarki, tana ganin komai kamar bai faru ba. Yayin da Modu kuwa zama suka yi ita da dillaliyar ƙawarta Inna Wuro, suka tsiro mata ido, sai kallon ƙare dangi suke mata, domin hatta 'yar farcen ƙafarta sai da suka ga ya take. Ganin haka tana shining ya sa Modin riƙe haɓa tare da buɗe baki. Cikin ko-in-kula ta ce, "A halin likafa ta ci gaba. To yanzu kuma me ya kawo ki? Ko da kin zo ne ki ga ta inda za ki lasa a jikinmu, don ni har yau na kasa yarda. Sam wallahi wannan gidan da aka kai ki, wannan aljannar duniyar, ba a ce da kuɗin halak aka gina ba. Ke kin ga dukiya kamar abin banza, ko ina kika gilma dukiya ce kawai ke magana. Ke ko matattakalar gidan ma fa abin kallo ne. Ni ina tunanin ma ɗanyen gwal suka narka suka yi matattakala da shi. Gida sai ka ce na aljanu. Sannan a ce wai mamallakarsa ba aikin shan jini suke yi ba. Abin ai da dubawa. Ga wani shegen sanyi a gidan, ke kya ce cikin masuburbuɗar sanyi aka jefa ki. Domin sanyi ne tun daga tafin ƙafa har tsakiyar kanka. Kai, Allah ya rufa mana asiri. Ni wallahi wani dukiyar ma ba na son shi. Baya ga haka an fake da cewar wai kina kula da mahaukaci. An aura miki mahaukaci za ki kula da shi. Wallahi idan sama da ƙasa za su haɗe ƙarya ne. A irin wannan gidan ba za a taɓa samun mahaukaci ba. Yo ina mahaukaci a wannan gidan ma? Hauka ma ƙarya take don ubanta. Ai kawai duk 'yan shan jini ne." Ta kare maganar tana mai ƙure Sumayan da idanu, wanda ita kuwa ko kallonta ma ba ta yi ba. A madadin ta tanka mata, tashi ta ta nufi ɗakin Abbanta da ke gefe, da duk tsawon lokacin nan yake a kulle. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, nan ta bar Modu da ƙawarta na ta ƙananan maganganu. Tana shiga ɗakin ta lumshe idanuwanta, tare da ƙarasowa ta zauna a bakin gadonsa. Allah sarki rayuwa, komai mai ƙarewa ne. Sai dai wani yanayin har abada baya taɓa gushewa, musamman yanzu da ta samu kanta a cikin ɗakin da babu komai sai ɗan gado da kuma wasu ƙalilan daga cikin kayan sawansa, sai kuma littattafan karatunsa. Samun kanta ta cikin wani irin yanayin da ta kasa kwantarolin zuciyarta, kuka ta fashe da shi mai tsanani a lokacin da ta rungumi kayansa da kuma littattafansa na karatu. Kukan da ita kanta bata san tsawon lokacin da ta kwashe tana yin sa ba, har sai da ta ji kanta ya fara ciwo kafin ta tsagaita da kukan, tare da ɗago kanta tana duba saƙon da ya shigo wayarta. "I'm waiting for you," shi ne saƙon da ya turo mata, wanda hakan ya ba ta tabbacin cewa shi ne. Hannayenta ta sa ta goge hawayenta, tare da ɗaukar littattafan Abban nata, da kuma wata rigarsa guda ɗaya ta sanyi da yake sawa a duk lokacin sanyi. Daga haka kuwa ba ta ƙara ɗaukar komai ba. Fitowa ta yi daga ɗakin jikinta a sanyaye ta zo ta wuce su Modin, domin ba ta da ƙwarin gwiwar da za ta iya musu sallama, wanda ganin hakan ya sa su biyo ta cike da gulma. Yayin da Majid kuwa da ke zaune a cikin motar, ganin ta fito daga gidan ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya, tare da buɗe murfin motar ya fito. Ido cikin ido suka yi, hakan ya ba shi damar ganin yadda idanuwanta suka yi jajaye. Take yanayinta ya bayyana masa cewa ta yi kuka. Da sauri ya ƙaraso ya riƙo hannunta, cikin yanayin da ya saba yi mata magana ya ce, "Mene ne ya faru?" Kai ta girgiza masa alamar babu, wanda hakan ya sa shi juyawa ya kalli matan da ya gani a bayanta. "Su waye?" ya tambaya yana mai ƙoƙarin buɗe mata motar, yayin da su kuwa su Modu mutuwar tsaye suka yi saboda ganinsa, kamar wanda suka ga sabon halitta irin tasu, haka suka saki baki da hanci suna kallonsa. "Maganarki ya tabbata Modu, Ki ga wani irin halitta kamar jan ƙosai, cewar Inna Wuro da ke ta famar miƙa wuya tana kallon Majid da ya shiga cikin motar, tare da yin ribas ya bar su a nan wajen tsaye, don sun kasa motsin kirki, domin da ƙyar Modu ta iya amsa mata. Ni abin ya fara bani tsoro Inna Wuro, wallahi sai da gidan nan zan yi na tafi can wani waje daban, inda nan gaba idan sun zo ba ma za su same ni ba, don matuƙar na tsaya wata rana sai dai a samu gawata sun zo sun shanyen jini. Modu ta faɗa dafe da ƙirji, tana mai sake leƙa motar su Sumayan da ta riga ta yi nisa. Gaskiya kam ni na ce ma wannan Balarabe ne ko kuwa me to, abu sai ka ce ƙosai, kin san fa Larabawa su ma suna irin wannan harkar. Inna Wuro ta faɗa a tsorace, tare da jan hannun Modu suka koma cikin gida, don za su fi sakewa wajen tattauna zancen a can. Inda a ɓangaren Majid kuwa, ganin sun yi nisa ya sa shi rage gudun motar, tare da juyowa ya kalle ta haɗi da kayan da ke rungume a ƙirjinta. Su waye waɗancan matan? Ya sake jefo mata tambayar da ya sa ta buɗe lintsatsun idanuwanta jiki a sanyaye ta ce, matar Abuna. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗago tafin hannunta ya kawo daidai saitin bakinsa. Kiss ya manna mata a wajen da ya sa ta jin tsigar jikinta ya tashi. A hankali kuma ba tare da ya ba ta damar yin wani motsi ba, cikin kulawa ya ce, bai sa na tambaye ki abin da ya sa ki kuka ba, na san dalili. Amma ki yi haƙuri kin ji, kina da ni kuma kina da Abba. Ya ƙara maganar yana mai sakar mata wani sabon kiss ɗin da ya sa ta jan ajiyar zuciya tare da matsowa. A hankali ta kwantar da kanta a shoulder ɗinsa. A haka suka ci gaba da tafiya yana tuƙi da hannu ɗaya. A maimakon su koma gida kai tsaye sai ya wuce da ita gidan Baffa. Abin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin ko ba ta yi tunanin ya san Baffa da kuma matsayinsa a gare ta ba. Hakan ya sa da mamaki ta ɗago kai ta kalle shi. Za ta yi magana ya ce, ki shiga kar ki jima. Murmushi ta yi domin ta ji daɗin ganin sun zo wajen Baffan, kasancewar tun rasuwar Abu ba su sake haɗuwa da shi ba. Hakan ya sa da confidence ɗinta ta buɗe murfin motar ta fita tare da shigewa gidan. Da sallama a bakinta ta shigo, wanda ya sa Inna da kuma Baffa da ke alwalar sallar azahar suka ɗago duk suka kalle ta da yanayin mamaki a kan fuskarsu haɗi da zallar farin ciki. Sumaya! Su duka biyun suka haɗa baki wajen faɗa, wanda hakan ya sa ta ƙarasowa cikin farin ciki ta rungume Innar, wacce ta taso ta tarbe ta, tare da shimfiɗa mata tabarma ta zauna. Gaisawa suka shiga yi tare da jajen yaushe gamo. Sanin Majid ɗin na waje ya sa Baffa fita, fuskarsa a sake saboda ya ji daɗin labarin da Sumayan ta zo musu da shi na cewa ya warke. Yayin da Sumaya kuwa suka zauna ita da Inna, wacce ta soma ba ta shawarwari tare da yi mata nasiha, haɗi da sanar da ita wasu abubuwan da bata sani ba na zaman aure. Kusan mintuna 30 suka yi a gidan, domin a nan ta yi sallar azahar. Haka ma Majid a cikin masallacin da ke unguwar ya yi sallah tare da Baffa, wanda zuciyarsa ta cika da farin ciki saboda alkhairin da Majid ɗin ya yi masa na kuɗi masu tarin yawa, da shi kansa bai san adadinsu ba, domin kuɗi ne masu yawa a jaka ya basa. Ko da suka zo tafiya kuwa har waje Inna ta rako su, ita ma kuma Majid ɗin ya bata kuɗi masu yawa. Haka suka kamo hanya zuciyar Sumaya cike da farin ciki, domin a yanzu da babu abinta jin su Baffa take yi kamar iyayenta. Fahimtar farin cikin da ke fuskar ta kuma ya sa Majid ɗin samun natsuwar zuciya. Direct Jabi suka wuce, sai dai ko da suka isa ba su shiga wajen ba, sai da ya sanya mask ya rufe fuskarsa, yana riƙe da hannunta haka suka dinga kewayawa yana sa ta ɗaukar duk abin da ya yi mata. Duk da ba ta son ɗaukar wasu abubuwan amma sai da ya sa ta cika basket biyu da kayayyakin ci da na shaye-shaye. Ko da suka fito a tunaninta gida za su wuce, amma sai ta ga sun bi wata hanyar daban. Da mamaki take kallon su haɗe da kuma wajen da ta samu kanta a ciki. Transcorp Hilton. Amor, me za mu yi a hotel? Ta yi tambayar tana mai karewa wajen da suke ɗin kallo. Kasancewar sun shigo parking space ne, a nan za mu zauna yau. Ya ba ta amsa yana mai ƙoƙarin buɗe murfin motar, wanda hakan ya sa ita ma ta buɗe ta fito. Yana riƙe da hannunta suka nufi reception, inda tana kallon sa ya gama duk abin da zai yi, kafin ya ja ta suka wuce wani ɓangare na musamman. Tabbas wannan shine first time ɗinta na zuwa hotel, amma ta yaba da kyawun wajen sosai, musamman inda suka sauka waje ne na musamman mai ɗauke da abubuwan burgewa. Suna shigowa cikin ɗakin nasu ko ya cire mask ɗin da ke fuskarsa tare da jawo ta jikinsa. A sauƙaƙe ya yi hugging ɗinta so tight, kamar zai mai da ita cikin jikinsa. Bakinsa ya kawo daidai saitin kunnenta, cikin wata irin murya mai kashe jiki ya ce, ina son ki. Kayan maƙulashen suka ɗan taɓa sannan Majid ya ce ta jira shi zai je ya dawo.
A can ɓangaren Sumaya kuwa, kwanciya ta yi na ɗan wasu mintuna kafin ta tashi zaune, saboda kiraye-kirayen sallah da ake yi. Kai tsaye bathroom ɗin da ke cikin ɗakin hotel ɗin ta wuce. Alwala ta yi, inda bayan ta fito ta yi sallah. Sai dai ko tashi akan sallayar ba ta yi ba, bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Baccin da ba ita ta tashi ba sai lokacin magariba. Abin ya matuƙar ba ta mamaki kuwa, ganin har magariba Majid ɗin bai dawo ba. A haka ta yi sallah tare da neman waje ta zauna, haɗi da zuba tagumi tana tunanin yadda za ta yi wanka. Saboda wannan shi ne karonta na farko da ta samu kanta a cikin hotel, shi ya sa duk ta kasa sakewa. Sai dai ganin zaman ya ishe ta ya sa ta tashi ta ƙarasa jikin windon ɗakin. A hankali ta yaye labulen tare da sako kanta ta jikin gilas ɗin windon, tana mai karewa hotel ɗin kallo, wanda zuwa yanzu ya wadatu da haske ta ko'ina kamar ba dare ba. Uwa uba ga mutane da ke ta shawagi a wajen, wasu na shiga wasu na fita. Daga inda take ɗin kuwa tana iya hango babban swimming pool na hotel ɗin, wanda cikinsa ke ɗauke da mutane da ke ta ninƙaya. Abin ya matuƙar ba ta sha'awa.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Saboda wannan shi ne karonta na farko da ta samu kanta a cikin hotel, shi ya sa duk ta kasa sakewa. Sai dai ganin zaman ya ishe ta ya sa ta tashi ta ƙarasa jikin windon ɗakin. A hankali ta yaye labulen tare da sako kanta ta jikin gilas ɗin windon, tana mai karewa hotel ɗin kallo, wanda zuwa yanzu ya wadatu da haske ta ko'ina kamar ba dare ba. Uwa uba ga mutane da ke ta shawagi a wajen, wasu na shiga wasu na fita. Daga inda take ɗin kuwa tana iya hango babban swimming pool na hotel ɗin, wanda cikinsa ke ɗauke da mutane da ke ta ninƙaya. Abin ya matuƙar ba ta sha'awa, hakan ya sa ta tsaya tana kallo. Yayin da Majid kuwa ko da ya je kamfanin nasu bai yi zaman mintuna 20 ba ya tafi, duk da ya so dawowa gare ta, amma shari'ar da za a shiga tsakaninsu da Dr. Muhammad ya sa shi wucewa court kai tsaye, shi da Biloniya Dawud, wanda shi ya tilasta mishi zuwa. Federal High Court Abuja. A nan suke shari'ar wanda suka kwashe tsawon awa ɗaya ana yi. Kasancewar Dr. Muhammad ɗin da fari ya musanta zargin da ake yi masa, domin yana ganin cewa ba su da shaida ko kuwa wata hujja da za ta nuna shi ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi. Sai dai ko da shari'ar ta yi nisa, hujjoji ƙwarara ba.
Barista Muftahu Omar ya ba da, wanda suke nuna cewa Dr. Muhammad shi ya yi sanadiyyar haukacewar Majid ta hanyar yi masa allurai masu ɗauke da guba, wanda suke lalata tunanin ɗan adam, tare da kashe wasu daga cikin jijiyoyin kan mutum, har hakan ya haifar masa da damuwa ta musamman. Sun kuma tabbatar da hakan ta hanyar gwada wasu daga cikin hujjojinsu masu ƙarfi, ciki kuwa har da wannan kwalbar allurar da Dr. Muhammad ɗin ke yi wa Majid ɗin su a duk sati. Wannan sun gabatar da rasitin da ke ɗauke da sunansa cewa shi ya siyo ruwan allurar da kansa, wanda aka kawo su tun daga ƙasar China, inda a binciken da suka yi ne suka biyo diddigin wanda ya kawo allurar, sun kuma ga sunansa ne a kai. Wannan abu shi ya sa Dr. Muhammad soma share gumin da ke feso masa, cike da tsananin tashin hankali ya soma rarraba idanu, yana mai tunanin ta yadda zai kare kansa a gaban alƙali, saboda bai taɓa tunanin cewa sun mallaki hujja mai ƙarfi irin wannan ba. Yanzu wa zai fitar da shi kenan? Ya yi wa kansa wannan tambayar a lokacin da ya tabbatar da cewa ramin mugunta, cuta da kuma ha'incin da ya tona wa kansa tafkeke na ƙoƙarin cin masa. Hakan ya sa shi soma inda-inda a lokacin da alƙali ya kalle shi tare da tambayarsa, shin ko yana da ƙwarin gwiwar da zai iya kare kansa ko ya musanta dukkan hujjojin da suka gabata? Sai dai ina, ba shi da wannan confidence ɗin, domin ko da ya ce zai kare kansa hakan ba zai yiwu ba, domin hujjojinsu ba za su taɓa ƙaryatuwa ba. Wannan ya sa shi soma girgiza kai, saboda ya gama ruɗewa. Tunanin makomarsa kawai yake, shin me zai faru da shi, matsayinsa da kuma aikinsa? Ba shi da wani zaɓi, dole ya faɗi gaskiya, ko da hakan zai sa kotu ta yi mishi sassauci, tunda dai laifi ne an riga da an kama shi ya aikata, ga kuma hujjoji ƙwarara. Wannan ya sa shi jinjina kai tare da gyara tsayuwarsa, murya ɗauke da yanayin tsoro ya ce, "A yi haƙuri ya mai shari'a a bisa musantawa da na yi a baya. Tabbas waɗannan laifi da ake tuhumata da shi na aikata, sai dai ba a bisa son raina ba ne ba. Na san na aikata ba daidai ba, amma hakan ba shirina ba ne. Ina da waɗanda suke goya min baya, ko na ce suke saka ni aikata hakan. Komai sa ni ake yi. Duk abin da nake yi umarni nake karɓa. Amma don Allah a yi haƙuri kada a ci zarafina ko a hukunta ni hukunci mai tsanani." Ya ƙare maganar cikin rawar muryar da ya sa duka 'yan kotun mai da hankalinsu gare shi, ciki kuwa har da Biloniya Dawud da kuma Majid da ke yi masa kallon tsananin mamaki, saboda jin ya ce wai duk abin da yake yi umarni ake ba sa. Ba shi kaɗai ba ne kenan? Su waye sauran magautan da ba su san da su ba? Suka yi wa kansu tambayar a daidai lokacin da alƙali ya ce, "Kotu tana buƙatar sanin kai da su waye kuka haɗa hannu." Idanuwansa ya zazzaro tare da kallon inda su Biloniya Dawud ɗin suke, jikinsa na kyarma tsoro da tashin hankali ya ce, "Mu biyar ne muka aikata hakan. Akwai Maurice Andrews, mataimakin shugaba na kamfanin M&J da ke Paris, da kuma Moses mai kamfanin takalman Orbis da ke ƙasar Thailand. Sai kuma sauran biyu daga cikin wanda suke ba da umarni, ni kuma na aiwatar. Na farkon wanda shi ke ba da gudunmawa wajen ganin mun ruguza shugaban gamayyar kamfanin S da kuma M&J Group shi ne Alhaji Haris, wanda ya kasance amini ga Biloniya Dawud Saraki, kuma shugaban kamfaninsa da ke United Kingdom. Sai kuma wanda ya zama shi ne shugabanmu domin shi nake yi wa aiki, duk da cewa ni ma burina ne na ga rugujewar Biloniya Dawud da kuma ɗansa Majid, amma duk wannan tsarin nasa ne, shirinsa ne, ba kowa ba ne face Sultan. Shi yake faɗar duk wani abin da za a yi, hatta yanda za mu haukatar da Majid ɗin shi ya tsara, shi yake sanya ni na yi komai, ta yadda hatta auren Majid da yarinyar da na kawo wa Biloniya Dawud maganarta, shi ya tsara hakan, saboda shi ya fara ganin ta yana so, amma kuma sai ya sa na kawo maganarta ga Biloniya Dawud, saboda mu samu damar cimma abin da muke so, ba tare da mun samu wata matsala ba. Sai dai hakan bai samu ba domin abin da muka yi zato ba shi ya faru ba. Shiru ne ya ratsa gaba ɗaya cikin kotun, yayin da Biloniya Dawud da kuma Majid suka yi mutuwar zaune, saboda tun da ya fara maganar komai da komai nasu ya tsaya, tunaninsu har ma da harbawar bugun zuciyarsu. Babu ma kamar Biloniya Dawud, wanda ya ji tamkar an daɓa masa mashi a cikin ƙirjinsa, don da ƙyar yake iya furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a kan leɓɓan bakinsa, bayan ya sanya hannu ya dafa daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa sosai, domin saboda tsabar mamaki, al'ajabi haɗi da ɗimuwan da ya shiga ya sa kansa har wani juyawa yake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ne kawai abin da yake maimaitawa a kan harshensa. Haka ma Majid da ke zaune, shi ma hakan yake ta maimaitawa.
Tare da rumtse idanuwansa, saboda abin da ya ji ya hautsina masa ƙwaƙwalwa. Abin da suke tambayar kansu shi ne, wai shin wannan son zuciya ne ko kuwa? Me suka ribata a cutar da su? Ko kuwa haka shi ne irin tasu kyautatawar? Lallai idan da irin waɗannan mutanen a duniya mutum zai ji tsoron miƙa yardarsa ga kowa. Irinsu su ke gurɓata sauran al'umma, tare da sa wa mutum kokwanto da shakka a kan kowace irin alaƙa. Wannan ha'inci da cin amana ne. A haka kotu ta watse, inda Majid da Biloniya Dawud suka kasa iya tattauna komai, saboda abin ya shallake tunaninsu, babu ma ya Biloniya Dawud, domin shi abin tsoro ya basa, ta yadda wanda ya yarda da su suka kunna masa dafi, tare da sanya masa ciwo mai raɗaɗi a zuciyarsa. Ƙanwarsa, ɗan ƙanwar tasa da yake ji a matsayin ɗansa, likitan da ya aminta da shi har ya maida shi family doctor ɗinsa da kuma amininsa, su ne suka aikata masa haka, duk don saboda dukiya. Kuɗin da ya tara ta hanyar halak, shi ne ya tsone idanuwansu har suke burin ganin sun raba shi da duniya a kan dukiya. Abin ya girgiza sa ƙwarai. Fahimtar yadda ya jijjigu ne kuma ya sa Majid ɗin kama sa, ya sa shi a mota, tare da cewa direba ya kai sa gida ya huta, kada kuma ya bari ya ga kowa. Daga haka shi ma hotel ya wuce, saboda tun da ya bar Sumayya hankalinsa ke kanta. Wannan ya sa shi ba wa motarsa wuta kai tsaye Annur Mosque ya wuce, ya yi sallah, inda daga nan ya nufi hotel ɗin. Cikin mintuna ƙalilan kuwa sai ga shi ya iso. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya shigo. Yana shigowa kuwa ya sauke idanuwansa a kan Sumayyan da ke kwance lamo a kan sallaya. Da alama tun da ta yi sallar isha'i ba ta tashi a wajen ba, ga shi har barci ya fara ɗaukar ta. Ƙarasowa ya kusa da ita tare da zare sneaker shoe ɗin da ke ƙafarsa. Cikin natsuwa ya soma ƙoƙarin durƙusa gwiwoyinsa a gabanta da niyyar ta ɗago ta ya maida ita kan gado. Ga mamakinsa sai ya ga ta tashi zaune, ido huɗu suka yi da shi, wanda hakan ya sa ta kwaɓa fuska tare da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Cike da shagwaɓa ta buɗe baki za ta yi magana. Da sauri ya sanya hannunsa a kan lips ɗinta tare da matsowa kusa da ita sosai. Cikin sanyin muryarsa da ke bayyana damuwar da ke zuciyarsa ya ce, "I'm sorry babe. Na jima ko? Ban san zan jima haka ba da mun tafi tare." Idanuwanta da suka yi raurau ta zuba masa saboda ganin yadda cikin idanuwan nasa suka sauya. Haka nan jikinta ya bata cewa akwai wani abu. "Kana da damuwa mai Amur? Me ya faru? Faɗa min, ina jin haka a zuciyata." Ta ƙara maganar cikin maraicewar da ya sa shi lumshe idanuwansa. A hankali ya ce, "Ke ce damuwata Princess. Ke ce komai tawa." Idanu ta zuba masa da yanayi irin na mamaki. Murya a sanyaye ta ce, "Ina za mu koma mai Amur? Ina za mu je?" "Qatar, Qatar za mu koma da zama, ba na so mu sake zama a nan. Ina so mu koma can har abada." Ya faɗa yana mai kafe ta da idanuwansa, wanda hakan ya sa ta jinjina masa kai domin ta san umarninta yake nema. Yin hakan kuwa ya sa shi hugging ɗinta, fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗi. A natse kuma ya sake matse ta a jikinsa tare da haɗa fuskarsu waje guda, cike da matsanancin so, shauƙi da kuma ƙaunar junansu. Ya ɗaura sugar lips ɗinsa a kan bakinta ta hanyar tura masa harshe ɗinsa. A sakalce kamar jiran hakan take, cikin sanyi ta fara lasar harshe ɗin nasa da nata harshen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, Sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.